Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan talabijin tamu mai suna Sharaɗa Royal TV, inda muke kawo muku bayanai na abin da littafin ƙamus na kayan sarauta ya ƙunsa a ƙasar Hausa. Kamar yadda na faɗa, ni Ilyasu Mu'azu Sharaɗa ni ne mawallafin wannan littafi na ƙamus na kayan sarauta a ƙasar Hausa. A makon da ya gabata mun yi bayanai akan salon kiɗa ko kaɗe-kaɗe irin na masarautu, inda muka yi magana akan hauren giwa guda 12 da ke Adamawa, muka yi magana akan kiɗan hana kangara na masarautar Kano wanda 'yan bindiga suke yi, muka yi magana akan cali da kuma wani abun kiɗa na masarauta wanda ake ce masa ɓata, wanda ake samu a Argungun da kuma Yawuri. To a yau za mu yi magana ne akan algaita. Algaita, kamar yadda kowa ya sani, mafi yawan jama'a sun san cewa algaita kamar ruwan dare ce. Kowace masarauta ka je akwai algaita a wannan masarautar, kuma akan sami masu algaita na wannan masarautar wanda suke dindindin. Akan samu kuma waƴansu 'yan su zo ne domin cin arziki, su zo gidan basaraken su busa domin su samu abin alheri. Don haka yau mun ɗauko algaita wacce muka ce ruwan dare ce, ko'ina akwai ta. Akan busa algaita ne ga hakimai da sarakuna, dagatai, har ma wani lokacin da masu unguwanni. To amma saboda zamani yanzu algaita za ka ga wanda ma ba su jiɓanci sarauta ba ana busa musu wannan algaita. Wani lokacin a raka amarya ma da algaita domin kambamawa da kuma kwarzanta ita wannan amaryar. To ala kulli halin dai, kamar yadda muka ce, algaita tana ɗaya daga cikin kayayyakin busa na masarautun ƙasar Hausa. Kuma yau mun zo da ita kanta algaitar. Ita algaita idan an duba za a ga ga ta a hannuna. Kafin a nannaɗe ta da wannan fatar, akan samu itacen tumfafiya ko kuma a sami wani itacen wanda za a rarake shi, a yi masa wannan kwaroron, a yi masa ƙofa haka domin a haɗa algaita. Idan an samu itacen tumfafiya ko wani itacen wanda za a iya masa kwaroro, to mai algaitar ko kuma masassaƙi zai masa waɗannan ƙofofin, ga su nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya danganta da abin da yake so. Daga nan idan ya zo ya samu wannan itacen aka rarake shi kafin a nannaɗe shi da fatan nan, to za a zo a samo wani itacen shi ma mai kama da zobe a sa a ƙarshen wannan algaita domin ya ba wa wannan gurin ƙarfi. Kuma daga nan za a samu tasa. Ga tasa irin dai wacce muka sani, wanda ita ce ake kira kwaroro. Shi ma haka za a yi wannan ɗan siririn ya zama Kwaroron zai iya shiga cikin algaita, cikin wannan ramin nata. Idan aka sa shi zai shiga nan. Kuma a ƙarshen wannan tasar, tasa dai wacce aka sani ta mata, wacce da can ake adon ɗaki da ita zamanin da, to ita za a samu a yi wannan kwaroron wurin busawa kenan. A ƙarshe za a samu, wato ƙarshen tasan nan, a samo wani itace ko kuma wata ciyawa ita ma mai kwaroro wacce ake kira macara ta algaita a Kano kenan. Ta nan ne ake busa algaita. To wannan itace ake ɗan samu a sa domin a samu ɗan kwaroron da za a dinga hura algaita ta wannan gurin bayan an samu tasa an sa. To wannan ciyawar da ake samu ake sawa, a Sokoto suna ce mata hakin laini. In ka ji an ce haki, wato ciyawa kenan, ko kuma wani abu da yake yaɗo ko yake fitowa ko ciyawa. To ciyawar laini wani abu ne, wata ciyawa ce ake samunta a bakin ruwa, a bakin ruwa ake samunta. To ita ake yankowa a zo a zira ta akan tasan nan, kuma a sa zaren lilo a ɗaure. To ta nan ne ake busawa ta hakin laini. Mu kuma a ƙasar Kano ake cewa macarar algaita, wato inda ake hurawa. Idan an zo an ɗaure wannan macarar ko kuma hakin lainin a bakin tasan nan, to shine za a zira a bakin a nan a jikin algaita, to sai kuma a shiga busawa. To a wasu wuraren sukan haɗa da gangar da za ta ƙara wa wannan algaita ƙara, sukan haɗa da gangar algaita. Gangar nan mafi yawa a wuraren, musamman a nan Kano, za ka ga da wuya ka ga mai algaita ya tafi tsuransa ba tare da ya haɗa da ita wannan gangar algaitar ba. Saboda haka ga gangar algaita ga ta, za a iya gani. Wannan an yi ta ne ma da ƙarfe, kuma aka zo aka sa fata, aka sa fata aka wannan aka rufa, kuma ana kaɗa ta, aka sa mata tsirkiyar zare domin ƙara mata amo. Mafi yawa kuma da aka yi ta da kwano, ko kuma in ce da drum na ƙarfe, ya fi ƙara mata amo fiye da a ce an sa itace an yi da shi. Mafi yawa ta fi zuwa da ƙarfe domin amonta ya ƙaru. Mutanenmu ne masu haɗawa a ƙasar Hausa suke haɗa wannan gangar ta algaita. To wannan shine kayan kiɗa na masarauta, musamman algaita da kuma gangarta ta amo wacce ake kaɗawa. A kwanakin baya mun yi magana akan huluna na sarakuna a ƙasar Hausa, kuma inda muka yi magana akan 'yar bici, 'yar tofa, farar karuwa, wato doguwar farar dara wacce ake amfani da ita a masarautar Yawuri, da kuma jar dara doguwa wacce aka fi amfani da ita a wasu sassa na ƙasar Hausa. To akwai hula ita ma muhimmiya wacce mafi yawan sarakuna sukan yi amfani da ita, wacce ake kira haɓar kada. Akwai haɓar kada wacce mutanen gari kowa yake amfani da ita, wacce ake yin ta ta kamar ɗan baƙin saƙi haka, wacce mafarauta sukan sa, kowa ma a gari yakan sa. To amman haɓar kada ta sarakuna ita daban take. Masu saƙanmu ne suke saƙa wa sarakuna irin wannan hulunan na haɓar kada domin amfanin sarakuna, musamman lokacin sanyi. A nan ga haɓar kada mun ɗauko ta, kuma za ku ga saƙa ce ta mutanenmu na masu saƙanmu na ƙasar Hausa. Sun samu ulu, sun samu kuma yadi mai ƙyalƙyali wanda ake haɗa ta. Kuma abin da yasa ake ce mata haɓar kada shine saboda yadda bakin kada yake buɗewa yake haka, to shi yasa ake kiranta haɓar kada. Ita ma wannan in an duba za a ga gashi haka, buɗe ta haka ake, in aka buɗe ta sai sarakuna sai su sa a kansu, za ta rufe musu kunne, kowane ɓangare, hagu da dama. Kuma wani lokacin ma in sun ga dama, bayan ma sun sa haɓar kadar, sukan ɗan yi ɗan yin kuri a kai, su ɗan ɗaura rawani haka ba mai yawa ba a kanta. Amma mafi yawan lokuta dai sarakuna sun fi amfani da haɓar kada lokacin sanyi. A yayin da kuma kamar yadda muka ce, ita haɓar kada ɗayar ita ce wacce mafarauta da sauran mutanen gari suke sawa, wacce aka yi ta da baƙin saƙi ko kuma aka yi ta da duk yadin da ake so a yi. Wannan ma takan zo launi-launi, in an ga dama a yi jan ulu, in an ga dama a yi kore, in an ga dama a yi baƙi, duk dai kalar da aka ga dama za a yi ta ita haɓar kada. Amma mafi yawa kuma sarakuna ne suke amfani da wannan haɓar kada. Masu sauraron mu, sai a bi mu mako na gaba domin jin wasu abubuwan da za mu kawo a cikin wannan littafi na ƙamus na kayan sarauta a ƙasar Hausa, wanda na wallafa kuma nake gabatar da shi domin amfanin al'umma. To a kasance da mu in Allah ya lamunce. Assalamu alaikum.